Shi. So a farko, wanda zai yi sa linking address na CTO nashi, zai zo ya shiga. Bayan ya shiga, kun ga firstly ga CTO na sun ce a sa withdraw address. To ake ɗauko ta? Da farko abin da za ku fara, ku je MetaMask naku. Bayan ku shiga MetaMask, sai ku zo ku taɓa nan browser. But kafin ku taɓa nan, za ku fara zuwa a nan ciki. Idan ba ku da Core a nan, kuka taɓa wannan wurin, gashi ina nuna muku, don ka taɓa shi. For this time ga network da nake da su, akwai Core, Sidra Chain da kuma da sauransu. Idan ba ku da Core a nan, misali kila kun gana Core ɗin na iyaka a Ethereum network ne. So abin da za ku yi shine, domin ku je ku fito da ku yi adding Core network idan ba ku da shi, shine da farko inda yanzu su ce zuwa Ethereum network, babu na Core. To za ku zo na wurin browser a cikin MetaMask naku. Bayan kun je kun shiga browser, bayan kun shiga wannan browser ga ta nan. So a nan wurin dashboard nan, za ku saka nan sama, sai ku yi searching code codao.org/. So kun ga shi ma already gashi ya fito. Kuna wa da zai sai ku shige shi. So kuna shiga, sai ku can ƙasa. Kuna shiga sai ƙasa, sun ce ɗin switch, za ku iya sani idan ba damuwa. Sai ku yi can ƙasa, can ƙasa za ku daka gabaki ɗaya. Bayan ku sa ku da to ana za ku an ce add Core network. Bayan ku shiga wannan add Core network ɗin, so anan sai ku taɓa ne ku yi adding, ku switching zuwa Core network haka. To direct zai zama zai adding. Da zarar kun adding, ko da ku dawo nan home na gashi nan. So ko da misali ba ku da shi already, za ku ga ko ya fito a. To abin da ake so shine, bayan code ɗin ya fito, sai ku taɓa wannan Core. So bayan kun taɓa shi, sai ku shiga receipt. Bayan kun shiga receipt, sai ku copy wannan address ɗin. Bayan kun yi copy, sai ku koma cikin Satoshi app naku. Gashi nan, zan koma ciki. So bayan kun koma, sai ku zo wani me. Bayan kun taɓa me, ga wani drop down arrow nan gefe, ku taɓa shi. Bayan kun taɓa, sai ku ƙasa, ga CTO yake. Yanzu ga CTO ne. So sun ce a wajen address, sai ku taɓa wannan linking with address nan, za ku sa wannan address na code ku ɗauko, sai ku paste ɗin shi. Nan kuma za ku sa password ɗinku ne wanda kuke buɗe na asset password, ba na shigowa ta abin ba. Kuma da ya sai in ma baka create asset password ba, nan za su ba ku da ku create. In kuma ka create ka za ka iya forgot, amma sai bayan 24 hour za ka iya. Nan bari in zo in sa na sa na, sai da sai confirm. So za su tura email verification cikin Gmail ɗinku domin ku tabbatar cewa ku ne. So daga nan bayan sun tura, za ku je ku ɗauka kuɗin ku sa a nan. Bayan kun sa shi, ga shi ma sun turo bayan 22 278, 22 92 78, sai confirm. Sun ce password ɗin ba daidai ba ne. To bari in canza. So kun gani yanzu ya ce kuna sa password ɗin shi kenan, kun ga kun yi linking address, shi kenan, ba ku da sauran.